Maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Tabbas haka ne maganar ka, Naziru Sarkin Waƙa. Murtanin Ali Artwork. Wannan murtanin Ali Artwork din ya biyo bayan barin zancen da Naziru Sarkin Waƙa ya yi ga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano na cewa
mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim.
Har yadda wasu ku suka sani, Ali Artwork fitaccen edita ne a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa na Kano, wanda ya kwashi lambobin yabo da dama a bidiyon barkwanci wato comedy. A safiyar yau ne muka waye gari da bidiyon fitaccen edita na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Ali Artwork, inda a cikin bidiyon za ku ji yadda yake gaskata maganar Naziru Sarkin Waƙa na cewa tabbas sai an yi zina da 'ya'yan mutane kafin a saka su a fim. Wasu matan ma sukan fito daga gidan mazajensu ko kuma gidan iyayensu domin su zo a saka su a harkar fim, manya-manyan 'yan siyasa su gansu domin su neme su su yi lalata da su su ba su kuɗi. Wanda wannan rikita-rikitar ta samo asali ne biyo bayan tattaunawa da BBC Hausa suka yi da Ladin Cima, inda ta bayyana musu wasu munanan abubuwa da ake gabatarwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano da kuma rashin imanin da jaruman suke yi musu yayin gudanar da aikinsu. To a haka ne har fitaccen edita na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano Ali Artwork hima ya tofa albarkacin bakinsa, amma kuma sai dai yana bayan Naziru Sarkin Waƙa. To sai dai bayan wannan zancen nasa, mutane sun fara ganin wannan maganar tasa kamar da akwai ƙanshin gaskiya na cewa sai an yi lalata da 'ya'yan mutane kafin a saka su a harkar fim. Duba da dukkanin wani edita na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano ya san me yake wakana a ciki. To wannan dalili ne yasa mutane suka fara yadda da tabbas sai an yi lalata da 'yan mutane kafin a saka safin, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za mu sako muku bidiyon don jin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya, kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su, suna ganin ya fi mutuncin ɗan adam. Kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan ka zalunci mutum mafita ba ce ba. No, tsakani da Allah, abin da Sarkin Waƙa ya faɗa a masana'antar nan ta Kano almost wajen na kai shekara 10.
Ya tabbata duk wanda baya tabbatar da abin da yake tabbatarwa akan wasu tabbatacce ne kafin ya tabbatar da wannan abin. Tabbas idan tabbata ta je ta dawo, abin da yake tabbatarwa akan waɗannan mutanen cewa tabbatacce ne zai dawo ya tabbata a kansa. A yi nazari kafin a tabbatar.
Allah, rayuwar ce dai, abubuwan ne dai. To Allah, wata ran mutum yayi kamar zai magana, sai ka ga dai ma kamar yi shirin ma dai shine mafi alkhairi. Amma dai gaskiyar magana, mutane suna shan wahala. Kawai dai suna ɗan packaging ne dai, suna ɗan abin nan wai kar a gane suna shan wuya. Amma wallahi haƙiƙanin gaskiya suna shan wahala, suna shan wahala fa, wahala sosai sosai. To mu Allah mun gode maka, Allah ka ci gaba da rufa mana asiri. Allah, Allah, duk wanda ya zage mu ko ya gaya mana bakan magana, Allah, Allah, duk wanda ya bata mu, Allah, Allah ya gani a kansa ko akan zuriyarsa. Allah, Allah mun gode maka, mun gode maka, Allah mun gode maka. Kuma ita rayuwa ma, ita duniya ai tana nan, wanda bai zo ba ma tana jiransa, wanda bai zo ba ma tana jiransa. In burinka ka ɓata 'ya'yan mutane, to kai ma ka haifa ai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ina so in ɗan ja hankali ko kuma in ba da shawara bisa nasiha. Yan jarida sun buga labarin Ladin Cima, wacce uwa ce, kaka ce a cikin wannan masana'antar, ta yi bayani akan wasu abubuwa da ita take gani ko kuma da ta sani, ko kuma a'a, abin nan zai iya zama bayani ne kawai fito daga bakin ɗan jarida ta hanyar yadda zai yi ya yi amfani da hikimarsa wajen yaɗa labarin da yake so. To amma na ga wasu sun kauce hanyar, sun ɗauki layin tona mata asiri, wannan ya ce ya bata kaza, wannan ya ce ya bata kaza. Ladin Cima ai uwa ce kuma kaka ce a masana'antar nan. Bai kamata ba wanda kasancewa wani naka ko tsohonka ko kakanka ba zai fito ya magana ba, ka fito ka karyata shi, to kakka kakan wani. Ya kamata ko da faɗa ta yi ana ganin abin ba daidai ba ne, to mu 'ya'ya ne mabiya, ya kamata mu yi haƙuri, mu yi mata shiru ya fi. Ba.
Ban ga dalilin da mutane za su fara hawa platform ɗinsu suna cewa na bata da dubu kaza, na bata dubu kaza ba. Ai ko nawa ka ba Ladin Cima ba ka biya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kai Bashir Mai Shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakinka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane, ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci ne, a zo a same ni in ba da labarin sa mana. Shi ya san ni, na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba ɗaya, ai babu sama da shi. Amma ita rayuwa irin wannan, karka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah, Allah ya sani, ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana, an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannuna. Kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati 2, duk bayan sati 2, kwana 14 da kuɗin da nake bata. A tambaye ta aji ita mama tambayar ta wannan rikodin nan. Sannan mun fita location, na san jarumar da ta ɗauki 250,000 ta danka mata. Irin wannan in ta zo adalcin zance sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata. Ko da misali kin ce ba a biyan ki a fim, haka wannan zance yake. Amma kaf Kannywood babu azzalimi, sai dai abin da ba a rasa ba. Babu azzalimi a cikin Kannywood, babu mai son zuciya, sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam tare yake, bai cika 10 ba. Da Allah kowa, dan Allah dan Annabi, ya sa wa zuciyarsa ruwan sanyi, ya yi haƙuri. Mu yan Kannywood ne, ba mu da wata uwa, ba mu da uba sai Kannywood. Dan Allah dan Annabi kowa ya yi haƙuri akan abin da mama tambaya ta faɗa. Dan Allah ku ja bakin ku. Ai maimaita shi kanshi saban ma sabo ne. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Dala ina so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim, akan maganar Ladin Cima. Abin ya yi yawa, kuma ba hana mutum ya faɗi abin da yake albarkacin bakinsa ba. Amma shawara da za mu bayar shine ka kirawo ta a gida, ka yi magana da ita akan cewa, "Hajiya, an yi na baki kaza." Ka same ta har gida, "Mai isa za ki ce ba a baki kaza? Wannan abin da kika yi kuskure ne, sai ɓata wa masana'antar suna." Shawara tsakanin kai da ita. Amma shigowa cikin social media a yi mata wannan caɗin ba daidai ba ne. Shekarunta sun kai a ga girman wannan darajar tsufan nata da girman nata. Ta fi kai shekara 60 a masana'antar fim. Kuma yanzu da ita, irin su ɗan Magori, irin su ita, ko a gurin aiki uzuri ake musu. Ba komai kake iya rubutawa su iya kawo maka ba. Ballantana har ɗan jarida kamar na BBC ya saka ta a gaba yana hira da ita, dan an samu kuskure a cikin lafazin baki, bai kamata a yi ca ba. Dan Allah da Annabi mu koma gida mu gyara wasu abubuwan, ba mu taho social media mu yi ba. Da a ce yaro ne matashi ya wannan ba daidai din ba aka saka shi a gaba, babu wanda zai ce wani abu. Amma shekarunta sun kai a yi mata uzuri. Da Allah ina roƙon gida su yi uzuri akan wayannan abubuwan. Da Allah mu ciccire wasu abubuwan ma da muka ɗora akan social media. Na gode, na gode. A har kullum na ku Tijjani Abdullahi Asasi.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.